Barka da zuwa Aljannar Duniya. Assalamu alaikum, ‘yan uwa masoya da abokan arziki. Sunana Hamza Gambo Umar. A yau za mu ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya, kashi na 12. Aisha ta daɗe tana kallo na, sannan ta ce, "Zubaida, kin taɓa gaya mini wani sentimental da margayiya gwaggwanki ta gaya miki, inda ta ce, Zubaida, gaskiya da ƙarfi su ne kyawawan suturar talaka. To Zubaida, baki da ƙarfi ne ko baki da gaskiya? Mara gaskiya shi ke gudu, shi ke ja da baya, ba duka da saki ba. Ko me yin labai yayi wa Anti Mubina daidai da shi ne. Aminiyarta Mansina, yaya ta ce ubanmu ɗaya, tana yawan ƙorafin aminiyarta ba ta jin kyawawan shawarwarin da take bata. A gani na baban Jawad bai cancanci wannan batulcin daga gare ki ba. Ke da bakinki kin sha gaya min abin da yake miki, ko ubanki sai haka ba za ki iya biyan shi ba, kina tausaya mishi. Rashin dace da macen ƙwarai da yayi, yanzu ne lokacin da ya dace ki biya wannan alkhairan da ingantacciyar ƙauna, kulawa da soyayya wadda bai samu daga matar da ba ta mutunta shi ba. Zubaida, baki dace da kowane namiji a duniya irin baban Jawad ba. Ki fidda tsoro, na san kina so, ba wai ba kya so ba. Mubina ita tayar kika ɗauka, ba laifi ba ne, babu cin amana a ciki, tunda dama ita ba ta riƙe ki da amana ba. Ki zamo wise mana, haba Zubina, ki mai da martanin soyayya mai garɗi, ki more miji mai tsada. Na daɗe ina miki sha'awa haɗaɗɗen ogan nan naku. Maza irin su wuya suke. Never leave something you can do today until tomorrow. Kada ki bar abin da zaki iya yau ki ce sai gobe. Ki tuna da cewa opportunity comes only once in life. Maza tashi mu je in mai da ke gidan aurenki. Na ga kin yi yaji har da su akwati. Shame on you, wallahi kin ji kunya. Mu je oya, tun bai dawo baki nan ran shi ya so su ba. Mu je my dear one. Jawad jikina ya bani ya fara kuka, haba ya ƙaraye. Da haka ta sa ni dariya dole. Ta shigo motar mu tana kiran Alfat a waya wai ya zo ya maida ta daga gidansu 'yar ƙaraye. Tom ya shigo ina wa Jawad shafa. Tine yallaɓai fa yana falo ana biɗan lemanki mai sanyi. Na miƙe kawai na haɗo komi na bashi. Ya ce, a'a, yau kuma mulki ake ji tuni, ba za ki kai ba, to ni ma ba zan kai ba in ba za ki ba, kada ya sha kenan. Ni dai na san bani tsoron yallaɓai, amma kunyarsa nake ji yanzu, kunya ba kaɗan ba. Na dake na gyara fuska na, na canza kaya zuwa babban ɗinkin shadda Senegal. Ɗana na gaba ina biye da shi har falon yallaɓai, yana haɗa takardu. Jawad ya ruga gare shi, ya kama shi ya rungume, wai sai ya gaya mishi inda ya je kwana biyu bayan ba Kanada ba ne. Ya ce, na je Sheraton, na kwana na wuni ina hutawa, na so in tafi da kai, sai na tunanin mominka ba za ta ji daɗin kwana ba kai ba. To ba sai mu tafi tare da ita ba daɗi? Tambaye ta mana, me yasa ba za mu tare ba bayan ba mu da momi yanzu sai ita? Ba ta tausaya mana ne Jawad, ko me yasa? Oho, ya dawo gare ni da na takure a can gefen su. Momi na, kwanaki na ce dan me ba kya shiga ɗakin daɗi na? Kika ce ke ba matar shi bace. Na ce dan me ba za ki aure shi ba, kin yi shiru. To yanzu dan me ba za ki aure shi ba tunda waccan matar ta tafi? Na yi kus tamkar ruwa ya ci ni. Ina kallon fuskar yallaɓai da ke kan takardu yana murmushi ƙasa-ƙasa. Ya san yaron ya haɗa mini zafi ya kuma sa ni a kwana. Wai kai Jawad, komai sai ka ji ne? Ka fiye surutu. Na miƙe ina shirin tafiya. Yallaɓai ya ce sai ya ji mana tunda ya shafi babansa. Jawad, ka ji ba ta so na ko? Wai na yi mata tsufa tunda na haife ka. Yayi wani iri da fuska kamar ƙaramin yaro. Yadda Jawad zai ji ya damu sosai. Saura kaɗan dariya ta ƙwace mini. Jawad ya shiru yana hararata da kyawawan idanuwansa. Na ce, Jawad, ni kake harara ko? To gaya mini, ni da daɗin kawa ka fi so? Ya ce, ni ba ruwana da ke. Ya koma jikin baban shi ya kwanta. Na ji ba daɗi, na fita raina a dagule na kwanta, amma barci ya ƙi zuwa. Ta me shigo da akwatuna biyu, wai tsarabar Jawad ne in ji yallaɓai. Na tashi na duba kaya, kaya ne irin na yaran da iyayensu ke ji da su, kaya ne na 'ya'yan daga wane sai wane. Na ƙara sakankancewa da ƙaunar da yallaɓai ke yi wa Jawad.
Ina haɗa kayan na ji sallama Yallaɓai Jawad a gaba kamar marayan da ya rasa uwa. Tausayinsu ne kama ni su duka, lallai duk matsayin mutum a fagen soyayya yaro ne. Kujera ɗaya suka haɗe shi da ɗan shi suka zauna. Na sun koyar da kai, na rasa me yake mani daɗi. Yallaɓai ya ce, ba mu fushi ba, mun biyo Zubaida da ƙoƙon baranmu, ta ji kanmu, gatan mu Allah kuma gatan mu Zubaida, mai nema shi ke ƙasa har kullum, don haka ga mu a ɗakin Zubaida muna roƙonki. Shin are we accepted? Gyaɗa kai kawai na yi. Dama tana zuwa mutum so ɗaya ne a rayuwa. Na tuna magana Aisha Harɗo, gashi ni ma so ke ci na. Yallaɓai limshe ido, kenan farin cikin ya fi gaban kwatantawa. Ya kanne wa Jawad ido, ya nuna ni da baki. Jawad ya ce, to yanzu da ruwana da ke momi. Na harare shi nima. Yallaɓai ya ce, Jawad, wai me momin nan naka ke shafa wa fatar ta ne? Ta zama farar Maroko, ta yi kyau, ta yi fayau abinta. Kunya ta kama ni. Na cikin ɗaki na bar su, ina ji Jawad yana faɗa masa wai Anti Aisha ce ta kawo mana kayan shafa. A ƙofar ɗakin ya tsaya a yayin da na koma can gefe ina jan carbi, wanda in za a kashe ni ba na ce ga ayar da nake ja ba. Wallahi sai na ga abin da ake murzawa, don ba zan yarda da wanda zai cutar da Zubaidana ba. Ko ya kace Jawad? Jawad ya gyaɗa kai yana dariya da jerarrun haƙoransa masu hasken gaske. Ƙwarai Dad, you are quite right. Aini na san inda suke. Nan ya soma janyo drawers ya zazzage tilin kayan shafe-shafe. Oga ya mamaki sosai, ya kwashe duka a babban leda. Ya ɗaga leda cleansers ɗin wurin Alfad gami da cewa "Clean and clear," ya faɗi a mamakance. Ya ƙara faɗi, sai daga can kuma ya dubi ni ya ce, ai bakin naki ne clean and clear ɗin. Ya tura su duka a ledar su. Sai da safen ku. Ƙarshen waɗannan dustbin ba za a sake shafa su ba. Baƙin arewa nake son momin Jawad da shi. Ni dai ban ce cancel ba, ban kuma dube su ba. Yana fita na dubi Jawad na ce, munafiki ɗan wuta ne in ji Allah. Jawad ya ce, yanzu momi munafunci ne? Munafunci ne mana, ina ruwanka da abin da nake shafawa? Ya kane ne a jikina, na ture shi. Na tuba momi na, in ya zuba a dustbin zan ce Uncle Tom ya kai ni in ɗebo miki. Ni ba ni zaka tubarwa ba Jawad, ka tubar wa Allah da ya hana munafunci. Jawad ya dagwalo kamar ya kuka. Allah na tuba. Na jawo shi na rungume shi sosai. Shikenan ya karɓi tubanka Jawad, domin shi ya ce mu gaggauta tuba. La, momina, kin ga na manta, ya ce ga tsaraba ki ta Canada, wai sai za mu kwanta zan baki. Ya zaro mini ɗan ƙaramin kati daga aljihun wandonsa cikin ire-iren matsi-matsin greeting cards ɗin nan na ƙasar Canada. Katin cike yake da zanar zuciya guda biyu, ganin shi kaɗai zaki kimanta darajar shi, daban take da sauran cards. Ɗan gajeren rubutun ya sanyaya mini, ya faranta mini rai, ya fiye mini akwatin kaya da ya saba yo mini. Inda na soma karantawa kamar haka: The truth, I must confess, since you arrived, you have touched and influenced my life dramatically for good, to the extent that a day without a thought of you is a dead day. You have in no little measure helped me to realize my life's dream. You have made my life rich in a wonderful way. Tahir. Ji ne idona ya wani lumshe a hankali, cewa yi wai na canza mai tsarin rayuwa zuwa mai kyau. To ko dai ya canza mini, maganan mai kalwa babana ita ke min yawo a wannan lokacin, inda yake cewa kowa ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, to tashin ce ba za ta yi ba. Ni kaina na san gonata ta yi albarka ta kowane fanni, ilimi, masoyi na haƙiƙa, wane Bello Waziri Ƙaraye. Jakunkuna na ne da akwatuna na Tom ke jera min tun daga uwar ɗaki na har falo, yana dariya yana tafi. Tine, ashe yau sai kwanan Ƙaraye, sai kwana gaban baba da amarya, zan gaya Awwal yake ashe. Sai na ji maganar a wani irin bambarakwai, lokaci guda zuciyata ta soma harbawa, farin ciki nake. Oga ya ce ki ɗibi kayan su baba, inda abin da za a ƙara in ƙaro miki, ƙarfe 11 na safe za mu ɗauki hanyar Ƙaraye. Muryar Tom ce ta katse ni da faɗin haka. Hawaye suka zubo min masu ƙarfin gaske gami da zafi. Mafarkina na shekaru, me zan yi wa abban Jawad ɗin nan in biya shi in ba ƙauna ba? Tamkar an tsikare ni, na faɗa wanka. A gurguje na kammala. Jawad tun safe da na shirya shi yana can wajen baban shi. Na kira Aisha, Ina cike da ɗoki da murna na ce, "Aisha, Ƙaraye zan je, Ƙaraye zani, na rasa ina zan sa kaina ne yau da murna." Aisha ta ce, "Ki bari dan Allah Zubaida, a gaskiya ni ma ba za a bar ni a baya ba, za ni in ga Sadiya, in ga ya Awal, above all our beloved amarya da baba." Allah Aisha, da gaske kike? Aisha ta ce, "Na taɓa miki wasa ne? Za ki iya kwanan ƙauyen muku Aisha, da gidanmu da ko famfo babu?" Aisha ta ce, "In na je tilɗa yaya nake yi? Ni ma in mun dawo za ki raka ni tilɗan bikin wata cousin ɗinmu za a yi mai suna Joda." Na ce, "Ki yi sauri to don Allah, ina jira." Ta ce, "Kin fara yau mai tafiyar bayani? Kin san tsarinsa. Kika sani ko zai ɗauke ni ni Aisha? Dan na ga alama yan labai bai damu da ƙawancen nan namu ba." Na ce, "Bari to in je in tambayo shi. Haba, zai yarda ma, ni na sani." Nan na kashe wayar, na ruga a guje, sai kuma na dawo a gujen, na ɗaura zani bisa rigar wanka, na yafa babban gyale. A guje nake wallahi. Na yi sallama, bai amsa ba. Na sake yi, da alama baya kusa. Jawad ya zo ya buɗe ƙofar, ya ɗare ni. "Wai ƙauye za mu in ji daɗi, da gaske ne momi?" Na ce, "Ina daɗin yake?" "Wanka yake yi." Na zauna cikin kujera ina kallon tashar CNN da ke ta aiki. Yallaɓai ya fito cikin jallabiya parasol da farin towel a kansa yana tsane ruwa. In ban da ƙamshin bathrobe ɗin shi na Dunhill ba abin da ke tashi a falon. Yallaɓai ya ce, "Gani, me ake nema na urgently kamar na ci bashi ban biya ba, lafiya?" Na kunyata, na muzanta da zaman jiran da na yi, me yana in koma in dawo da na ji wanka yake? Wannan jallabiyan ya fidda zahirin ƙera da zatin yallaɓai ne, har wani lafewa take a lafiyayyar fatar jikin shi. Iyakacin ta ƙauri, baƙaƙen gasu ne masu yawa suka rufe ƙafar shi baki ɗaya tamkar wani balarabe. Dogo ne ƙaƙƙarfan namiji mai tashin shekaru 35 wanda ya tara dukkanin halittar ƙarfafan maza, balantana kuma ingarman ƙirjin shi wanda shi ke burge Bina a halittar shi baki ɗaya. Na ce, "Yallaɓai na dawo." Na samu harshe na da tangarɗa a yayin furta hakan. Ya ce, "A'a, ki faɗa mani kawai, saboda yanzu za mu tafi. Na gode da breakfast. A yi min lamarje a kula, tuwon shinkafa, taushe da naman talotalo shine guzurina. Jirgi zai tashi 11:30 na safe, da haka ki hanzarta." Na miƙe kaina a ƙasa, na ƙi yarda in ƙara duban shi har na kai bakin ƙofa, sai kuma na tsinkayo sautin shi yana cewa, "Idan mun je da kuɗin aure na zan fara tarar baba, mu dawo Abuja a ƙarasa jarabawa a kammala birthday in cafki amaryata mai kunya. Amma ina jin da ta isa Wellington, Brazil za ta koma hatsabibiya." Ina na kai ƙofa nan na fice. Jawad ya biyo ni, shekarun shi bai kai ya fahimci me ke cikin zancen abban shi ba, illa dai ya yi dariya, ya san tsokana ce abban sa yake mani, barin da ya ji an ce a cafke, sai ya ƙara tuntsirewa da dariya. Aisha har ɗona ke neman matsugunnin zuwa Ƙaraye saboda ingantacciyar ƙaunar da take mini. Haka na rubuta wa Jawad cikin tafin hannun shi, na ce je kai wa daɗi. Ya dawo riƙe da wayar shi. "Wai ki riƙe, zai kira ki, zai magana da ke." Aisha harɗan ta ci gidansu. Nacinta da shishiginta ya yi yawa. Kin san me yasa na tsane ta? Saboda ta so ta ƙaƙaba miki Yusuf D, wani ɗan tsohon ɓarawon gwamnati. Haka ya ce mani a cikin wayar lokacin da na amsa wayar. Haushi ya kama ni, ya zan yi da kunyar Aisha? Dabara ta zo mani, na kira ta na ce mata yallaɓai ya ce ta yi haƙuri, zai turo mata da direba domin ya yi bikin kujeru ba ita. Allah sarki Aisha ta ce min ba komai, ita ma za ta bi jirgin yawo, mu haɗu a Kano, filin jirgin Malam Aminu Kano. Ƙarfe 11 na kammala komai, na zuba mishi cikin kula da flax kamar yadda ya buƙata. Tafiyar shi daban da tamu saboda ƴar rakiyar shi. Hakanan yallaɓai inda duk ya sauke kafar shi nan escort ɗin shi zai mayar. A reception na hango Aisha Harɗo jingine jikin ƙarfen bene, sanye take cikin English wears kamar yadda yake a al'adarta. Ta ɗaura siririn kallabi a kanta, hannunta na dama sakale da jakarta Helena Ricci, yayin da na hagun 'yan ƙaramar waya ce Siemens. Muka haɗe da rabin runguma. Tuni direba daga gidan mai martaba ya sha gabanmu.
Jawad na gaba, mu muna baya, mun ɗauki hanyar Ƙaraye. Nake bayyana mata rashin jituwarsu da yallaɓai. Ta yi dariya sosai ta ce za ta neme shi a Ƙaraye ta ba shi haƙuri. Ita dama tun sanda na gaya mata oga ya hana ni samari, ta san da ƙyar in ba kamu yake wa kansa ba, da ƙyar in wannan uban gidancin bai koma something special ba. Mun iso Ƙaraye kimanin ƙarfe 4 na yamma. Na umarci direban ya sauke mu daidai gidan kakana Liman. Ba na son su amarya su ji wani ƙugin mota, sai dai kawai su gani kamar daga sama. Na yi mamakin yawan akwatunan da Aisha ta sa direba ya sauke bayan na wajen yallaɓai. Na yi mata magana, ta ce mamata ce ta sa ta ta haɗo su, wai ta ba amarya da Atika da nake yawan ba ta labari. Duk yawan sauye-sauyen da garin Ƙara ya samu sakamakon sabon ciyaman mai aiki tuƙuru Jangwarzo Honorable Sunusi Atta a Ƙaraye, wannan bai hana ni gane hanyar gidanmu ba, gidan mai kalwa da daddawa. Abin da ya ɗan sa ni faɗuwar gaba shine rashin ganin almajiran Liman waɗanda a da kullum ba sa rabo da ƙofar gidan. Tuni wasu almajirai sun yayyame mu sun kwashi akwatuna. Na ce musu su kai gidan mai kalwa, suna tafe muna biye da su har ƙofar gidanmu. Wani abin mamaki, rusasshiyar katangar an tada ta da siminti, zauren da ba rufi an rufe shirub da azara, kalwar da ke tiƙe da shi babu ko buhu ɗaya, an malale tun daga dakalin gidan har ciki da malalen siminti. Awal na soma hangowa tsaye fes da shi cikin makubar shadda, ke da ganin shi kin ga wankakken ɗan bokon ƙauye. Ya ga yara yiwu na bin wasu 'yan mata waɗanda da alama ba daga Najeriya suke ba, kuma gidansu suke dosowa. Ya daka musu tsawa suka watse suna ihun yi ga 'yan agulla daga wantsandan da baturen ɗansu. Jawad ya ruɗe ya ruƙunƙume ni, ne masa magana cikin sauri da turancin da ya fi sabawa da shi. Ina kallon Awal ina doka murmushi. Ya koma relaxed. Har yanzu Awal ya kasa magana, sai da muka ƙaraso za mu shiga ya ce, "Can I offer you any help?" Ya tambaya da alamun bai son mu shigar musu gida. Ya Awal kenan, ni ko mutuwa ne na dawo na ganka cikin kowane hali ba zan kasa gane ka ba. Zuciyar shi ce ta soma zolayar shi, wai wannan kanwashi ce Atine da aka kai wanke-wanke a birni? Haba, ina Atine ta iya turancin da ya ji tana zabga wannan ƙaramin yaron? Ina Atine ta yi kyawun haka? Ina ta samu waɗannan turawan bayan an ce matar gidan ɗan mai martaba take wanke-wanke? To ko waccan ce matar ɗan mai martaba? To amma ai ba su fice shekaru ɗaya da Atinan ba. Kai, ina ficiciyar ƙanwar shi Atine mai siraran ƙafafu ta koma tamkar 'yar sarkin Masar. Tuni suka bazama nemo baba, shi ko Awal neman fiya wata ya tafi ya sowa Aisha da ɗan da yake zaton ƙaninta ne. Cikin ɗan lokaci gida ya cika fam da ‘'yan uwa da abokan arziki, kowanne yana shafata yana sunsuna ni, su ruɗe da yi wa amarya murnar dawowata. Kaka Taliba ta shigo gidan, zaninta na kwancewa tana riƙo shi, ta tsufa ainin. Na miƙe na taro ta, muka rungume juna inda take cewa, "Ashe Atine zan sa ki ido na kafin tadda kushewa ta." Abin da take faɗi kawai kenan cikin zub da hawaye. Aisha ta zama 'yar kallo, tausayin mu ya cika ta, ta tabbatar wa kanta ba ƙaramin zaman kaɗaici ne ba, yadda nake da iyaye da 'yan uwa masu ƙauna ta haka. Sai ta shiga share hawaye, shi ko Jawad ya yi wuri-wuri sai jefa ido yake waje-waje. A haka mai kalwa ya faɗo, su Sani na biye da shi. Wai uwata ce ta dawo? Ya ratso mutane ya iso ga wadda ake yanyame ni. Sanye cikin tsalelen lesi ruwan ƙasa mai firgitarwa, doguwar mace siririya sanɓal tamkar tarwaɗa mai tattare da duk wani sirrin kyawun da 'ya mace ke tinƙaho da shi, daga yatsar ƙafarta har gashin kanta, kyau ne zirya mai nuni da jikin da ya huta. Tabbas duka wajen babu kamarta. "Atinena, Atinena ce wannan?" Ya faɗa a yayin da hawaye suka wanke masa fuska bayan ya gama wasafa ni a cikin zuciyarsa. Na miƙe daga jikin Liba, na rungume dattijan babana, na zaunar da shi, ni ma kukan daɗin nake gami da cewa, "Babana, na ji daɗi da na same ka lafiya, na tafi a mota, na dawo a jirgi, na tafi a wadda ta rashin masoyi, na dawo da mijin aure, na tafi a jahila, na dawo a ɗaliba mai ‘yanci, na tafi a kendir, na dawo a mutum, na tafi a maburgi, na dawo a muciya, na tafi a Atina Mamman mai kalwa, na dawo a Zubaida Muhammad Ƙaraye. To me na kuka? Ku yi farin ciki baba, wanke-wanke alkhairi ne a gare ni." Baba ya murmushi.
Tun da kika tafi uwata, ba mu taɓa yin talauci ba, ba mu ƙara sai da kalwa ba, ba mu ƙara rasa kuɗin makarantar yara ba, ba mu sake sai da kalwa ba, ba mu ƙara rasa abinci mai kyau ba. Wannan bawan Allah da kike wa aiki ₦50,000 yake bani a kowane wata, duk wata sai ya zo ya gaishe ni, ya gaya min lafiyar ki ƙalau, don haka hankalinmu duka a kwance yake. Ni kaina na san rainanki rainan alkhairi ne a gare mu, gashi a yau a dalilin rainan kin zama mace abin alfaharin kowane uba. Lalle kowa ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, tashi ce ba za ta yi ba. Inna da ke zaune wai sai ta kama kuka tana roƙon in yafe mata, in yafe wa Atika, ba laifinta ba ne, ni wallahi na mamance da kaf abin da ya faru. Don haka sai na ce, ni me kika min innar Atika, me Atika ta mini? Sai a lokacin kuma na tuno wai wani saurayi can ɗan gidan waziri shine take kuka a kansa. Na bi ta har ɗakinta ina lallashinta, ina tambayar ta ina Atika, ai sai ta ƙara tsananta kukanta. Ganin haka na ƙyale ta, na dawo ga bataliyar dangina, ana ta labarin bayan rabo, wacce 'yar gidan wane ta mutu, wane ya mutu, wance ta yi aure, wane ya yi aure. A nan na tsinkayi labarin mutuwar kakana Liman. Bayan tafiyata da shekaru 2 ba mu sami keɓewa da iyayena ba, sai misalin ƙarfe 10 na dare. Amarya na can madafi tana ƙoƙarin haɗawa Aisha abinci. Jawad tun magariba kakarsa ta turo Talatu ta tafi da shi wai ta ga mai gidanta. Ni kuma a bar ni in zanta da iyayena. Baba ya ba Awwal ya yi cefane na musamman, amarya kuma ta aika Sadiya sayan lemun kwalba mai sanyi wajen wani mai shago can wajen gidan mai martaba, duka saboda baƙuwarsa Aisha. Zancen ci gaban da Ƙaraye ta samu shi ya fi ɗauka hankalina, ga dai ruwan sha mai tsafta, ga kuma wutar lantarki ta haske ko'ina. Aisha ta ji daɗin hira da baba da amarya ba don komai ba sai don su mutane ne masu sauƙin sha'ani. Amarya ta ƙare shinkafa faratas da taliyar makaroni, ga farfesun kajin Hausa ya ji kayan ƙamshi. Awwalle da fiya wata ya dare mana, amma Aisha bata nuna komai ba, ta ɗauka ta sha fuska a sake, duk da na san ko sufurin wata ba kowanne take sha ba. Wannan yasa na ƙara jin ƙaunarta a zuciyata, ba don komai ba sai don fahimtar da nai ita mai ƙaunata ce kurum saboda Allah, ba don wani abu da na mallaka ba. Babana ya rasa ina ya ka saka, ina ya ka ajiye da ni. Ya dubi Aisha cike da murmushi ya ce, uwar gidana Indo, me za mu baki kici? Aisha sai dariya take, ta jero akwatuna ɗaiɗai har bakwai, uku nata ne, huɗu daga yallaɓai. Ta farko ta mai kalwa ce, shadda, yadi, boyel, bandar bandar, ga kuɗin ɗinkinsa a kai har kimanin ₦30,000. Mai bi mata kuma ta mahaifiyata ce, wato amarya, tamkar kayan lefen budurwa, lesuka, shaddoji, atamfofi super exclusive da aura, aura ne kawai a ciki. Ta fidda turamen Holland da England guda bakwai, ta ce wannan baba ya ba innar Jafaru, na Atika ma wanda da kuɗinta ta haɗa mata ta buɗe mana su duk an gani. Ta ce sai hannu da hannu za ta ba Atikar. Awwal, Sani, Salisu da Rabi'u kowanne ya samu kayan samari. Na fito da tsaraba autar amarya wato Sadiya da Jafaru, duk ba wanda aka bari. Tamkar yallaɓai ya binciki adadin mutanen da ke cikin gidan, ko da yake na san kaɗan daga aikin shi kenan. Mai kalwa sai kuka yake, wanda baya mashi wuya dama shi kuka. Ya ce, shin me ke tsakanin Atina da yallaɓai magajin gari ne? Ni fa wannan abu ya soma bani tsoro. Aisha ta kalmashe kafafu tana murmushi ta ce, ko ma menene baba, shi da kansa zai gaya maka, amma in kyankyasa maka karambani, yallaɓai auren Zubaida ne ya kawo shi. Baba ya shiru da alama kan shi yayi zafi, ya sunkuyar da kai. In na ce zan gaya muku abin da mutumin nan ke mani a shekarun nan, wallahi sai in yi ƙarya in kuma mance wasu. Duk sanda ya zo Ƙaraye daga gidan ubansa sai ƙofar gidana, duk shaddar da ke jikin shi haka zai shimfiɗe ta a ƙasa ya ce baba ina wuni, idan har akwai abun da zan mishi in biya shi bai wuce bashi auren uwata ba. To a ɗakin amarya ma zancen da suke kenan, ni ina uwar ɗakin inna na barci mai daɗi na ɗiba na kaɗan kaɗan saboda gajiya. Aisha da Inna kusan kwanan zaune suka yi, gaba ɗaya rayuwata ta gidan yallaɓai, makaranta da ya kai ni, bar min riƙon ɗan shi, rabuwar shi da uwar yaron, duk Aisha bata ɓoye Inna komai ba. To Inna ta nuna rashin gamsuwa da halayyar yallaɓai. Cikin sanyin murya ta ce, kuma sai ya saki uwar gidan shi dan zai auri ƴar reno? Haka ake yi? Wa yake son mutum mai saurin saki? Aisha fa ciki ya ɗori ruwa. Na yi nadamar surutunta da baya iya ɓoye wani sirrin. Nan kuwa sai ta yi saurin gyara zancen game da cewa, Ita ce ta ce ba za ta zauna da mai wanke-wanke ba, shi ne ya sallame ta. Ga dukkan alamu inna bata gamsu ba. Washe gari tun kafin in tashi barci da sanyin asuba har Aisha ta sa tsintsiya ta share tsakar gidan mu tas, ta share wa inna amarya ɗaki, sannan kuma ta sa tsimma da ruwa ta goge ledar ɗakin tsaf, ta haɗa 'yan kayan sadiya ta ninke ta kimtsa ɗakin tsaf, ta sa guga a rijiya ta janyo ruwa, ta haɗa kwanukan da ke gindin rijiya ta wanke ta kife su a kwando, ta cika bokiti ta ɗauraye jikinta. Ina hana ta amma ta ƙi ji, cewa take wai baki san in na ji tulɗe har tatsa nake kakata da Neja ba. Ta shirya cikin siket da riga mai dogon hannu kamar kullum, ta nufi ɗakin mai kalwa suka gaisa. Awal ma yana nan, suka shiga hira wadda duka ta yallaɓai ce. Buhunan shinkafa, katan na taliya, katan na magi, garwan mai, kwandunan kayan miya, buhunan gishirin Dangote, katan na madara, katan na bambita, buhunan siga da katan na lemukan Five Alive, katan na tropical and squash juice, duk daga yallaɓai a kawo baba bai shigo ba sai ƙarfe 10 na safe. Malam Mamman ya rasa ta inda zai sa surukin shi, sai ya shimfiɗa masa buzun sallar shi. A wajen babana ƙarshen karamawa kenan da yake wa baƙi masu muhimmanci a wajensa. Shi yallaɓai baba burge shi yake yadda baya ruɗewa duk sanda ya zo gaishe shi irin na sauran talakawan Ƙaraye. Komi nashi cikin nutsuwa yake gabatarwa. Ya cika su da kuɗi duka gidan, babba da yaro. Tom ma ya shigo ya gaida baba, inna da amarya. Washe gari yamma Lis ya zo, wannan zuwan na gimbiyar ne kenan. A ɗakin Awal aka mai masauki. Tun safe da ya aiko zai zo, amarya bata bar mu mun huta ba. An yi wa yallaɓai funkasan alkama da taushe cikin tantakwashi, ga gudun kuna alkubus da miyar agushi cikin naman kajin Hausa, wainar masa shinkafa da sinasar. A ɓangaren lemu, kunun zaƙi ne da ya ji kayan ƙamshi, lemun citta wato jinja da lamurje wato zoɓo. Salisu ya samo ƙanƙara an sa ya yi sanyi. Ɗakin Awal bai buƙatar gyara tunda digiri na biyu yake haɗawa a Bayero, hutun ƙarshen mako ke kawo shi Ƙaraye. Duk da haka na je na zuba turaren wuta cikin garwashi mai daɗin ƙamshi. Muna aiki Aisha na tambaya na wai me za ta ce da yallaɓai ya haƙuri. Ni ko sanye nake cikin ƙarama atamfa ko buwa cikin ɗinkin 'yan matan Abuja wanda ake yayi a wannan lokacin. Kalar ruwan bala ne mai duhu. Aisha na gaba ina binta a baya har ɗakin ya Awwal. Yallaɓai magana yake a waya. Ya hai ka fiye damuwa, na ce zan zo yanzu, ina Mabinar? A yanzu ina garinmu ne amma yau zan taho. Ka gaya mata Zubaida da Jawad na gaishe ta in tana amsawa. Har da ta dube ni muka yi murmushi, a raina na ce har za a shirya kenan, za a haɗa biko da neman sabon aure, manya kenan. Ya rufe wayar shi duk ya wayance, ya san mun ji, ya ce ina anti? A'a Aisha, ke da na ce bana gayyaki shine kika biyo mu gayyar soɗi? Aisha tana murmushi ta ce ran kai daɗe, ai don in wanke wancan laifin nawa ne na baiwa Yusuf ƙanwata, na zo har Ƙaraye musamman don in wayan labai kamfen. Yallaɓai murmushi gami da cewa tunda haka ne you are highly welcome to our beloved town wato Ƙaraye, mu ma in za ki tulɗe za mu raka ki. Ya juya gare ni da wani irin rikitaccen kallo cikin ƙwayar idanunsa. Momin Jawad, jiya Fulani ba ta yi barci ba, Jawad ke kiran mominsa ranar da zan cafki momin ko yaya za a yi da bebin? Sai gani yayi har da ta fita babu ko waiwaye. Shafi ya mance da ita a ɗakin zaune. Ya ɗinke fuska gami da cewa ke ni na ce ki taho da ƙawarki? Na tuntsire da dariya na dawo ƙasa ina zuba mai alkubus gami da cewa an dai abin kunya ko in ce an yi abin dariya don manya sun kwafsa. Ya kau da zancen da cewa wannan ƙamshin da nake ji tun kafin in kai bakina na san alkubus ɗin nan zai haɗu, in na rage zan juye a flax ɗin tafi da shi in ci a jirgi. Na yi dariya kaɗan, haba haba oga da flax ɗin abinci, wannan abin kunya da me ya kama kuma ya buɗe a ga alkubus cukus. Babu ko kyawun gani, haba baban Jawad. Ya ce to an ce miki ni zan riƙe? Kin ga in kin hana ni ne ki faɗa sai in je in sa matar waziri ta min, ba shi kenan ba. Na durƙusa gabansa a hanzarce game da cewa na tuba yallaɓai, na tuba, na bi Allah, na bi umarninka, Allah ya huci zuciyarka yallaɓai na, za a ba da alkubus da taushe har da funkaso. Dariya na bashi sosai, ya kwantar da kanshi a masangalin kujera yana nuna ni da ɗan makullan hannun shi a tausashe ce Zubaida, a tuna Zubaida, kina burge ni. Duk abin da ke wurin nan yallaɓai ya ci kuma ya yaba, ya ce ya gode.
Kuma in ba har da haƙuri, daga yau Aminiya ce. Maraba akan sati mai zuwa za mu koma makaranta mu zana JAMB da SSCE, in mun ƙare sai bikin birthday da zai shirya mana. Gobe za a kawo kuɗin gaisuwa da na aure duka, don Baba tuni ya ba shi aure. Muna dawowa za a yi ɗaurin aure da biki gaba ɗaya. Lefen ma duk kafin mu dawo za a kawo. Ya kuma bani waya Nokia don in muna da matsala ya ji. Sai kuɗi don buƙatar mu a Ƙaraye. Kwana biyu ana amsar baƙi 'yan taya murna a gidanmu na kuɗin aure da aka kawo. Kuɗin aure na da aka kawo baba da na gaisuwa kamar kullum ya ce sun yi yawa. Sai ka ce sai da ƙyar zai yi duk rukun wahalar da ya mata haka, sannan yanzu aka kuɗi masu yawa. Da ƙyar Waziri ya lallaɓa shi ya ce Tahir don kar ya firgita shi ne ma ya ba da 100,000 gaisuwa da kuɗin aure duka, amma ko auren shi na fari a sanda ma bai ƙarfin haka ba, ninkin haka so biyar suka kai aka ce sun yi kaɗan. ‘Yar ma da ba su san asalinta ba balle tushen Ƙaraye. Gaba ɗaya dangin Yallaɓai suna murna da wannan auren, domin cikin dangin Yallaɓai kaf babu mai shiri da Anti Mubina, ba don komai ba sai don hali irin nata da kowa ke koka masa. Masu zuwa ganina duka Aisha karɓar mutunci take musu, gata da son mutane, cikin ɗan lokaci kowa ya saba da ita. Jawad na wajenmu tun tafiyar Yallaɓai, sai dai tambayoyi kam na sha su a wajensa game da nan ina ne, su waye tsofaffin nan na nan gidan da na can gidan, wancan yaron da majina a hancinsa me yasa, wannan yarinyar momi an fara mata kitso ba a ƙarasa ba kuma, kafar wannan tsohuwa a tsatsage momi, ni ba zan sha ruwan rami ba, wato rijiya, ni ba za a yi min wanka da ruwan rami ba. Ana gobe za mu koma, na bar Aisha da Jawad za su gidan wata ƙanwar oga. Na nufi gidan kakana marigayi Liman, inda nake tsammanin zan samu labarin ‘yar uwata Atika. Na tambayi inna, ta ce ta yi aure kawai. Shi ma baban haka ya ce min a taƙaice, wai ‘ya'yanta uku. Sun ƙi su ce a raka na gidanta. Haka shi ma ya Awal, wai ina ruwana, dole sai na ji ƙwaƙwaf. Ita inna tun zuwanmu ta kasa sakewa a gidan, wato mahaifiyar Atika, ta hana kanta sukuni daga ɗaki sai ɗaki. To shin me ya faru? To ‘yan uwa, don jin wannan amsa, ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba. Tuna baya
shine roƙo.
Sai ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan ƙasaitaccen labari zai ci gaba da zuwa. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa.